New Zealand, wani bincike mai zaman kansa ya gano cewa an ci zarafin yara da matasa da marasa galihu 200,000 a cibiyoyin kula da su. Ɗaruruwan Yahudawa sun yi zanga-zanga a cikin ginin Majalisar Amurka domin nuna adawa da ziyarar da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kai ƙasar. A Najeriya, yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yunkurin tsawaita wa'adin shugaban 'yan sandan ƙasar zuwa bayan zaɓen 2027, wasu masu rajin shugabanci na gari sun fara tsokaci.
Wannan abu da suka yi yanzu zai kawo rashin kwanciyar hankali a cikin aikin 'yan sanda. Akwai da dama jami'an 'yan sanda wanda suna jiran gado, wannan ta kawo ƙarshen jiran gadon da suke yi.
Har yau a Najeriya, malaman addini sun buƙaci ƙungiyoyin matasa da ke yunkurin shirya zanga-zangar lumana a ƙasar da su dakatar.
Zanga-zanga ta zaman lafiya babu wanda zai ce ba ta da kyau misali, amma idan an yi, tunda tarihi ya nuna haka, za a rasa rayuka. Saboda gudun kar a rasa rai muke kiran matasan nan.